Salamu alaikum. Idan kana amfani da iPhone, ya kamata ka kalla wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin zai maka amfani sosai. Ba ma iPhone kaɗai ba, idan kana amfani da Mac ko iPad, duk wanda kake amfani da shi, idan dai Apple product ne, ya kamata ka kalla wannan bidiyo domin ka kuɓuta daga cikin barna, ka kuɓuta daga a maka hacking account ɗinka na banki ko a maka hacking a samu wasu information daga gare ka. Don haka ya kamata ka kalla bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Kafin nan, idan yau ne farkon zuwan ku ga wannan channel ɗin, ku daure ku yi mana subscribing ga channel ɗin nan mai suna AJY Media a YouTube, sannan ku yi following mu a TikTok domin samun ingantattun videos da videos masu ilmantarwa wanda za su amfane ku da yawa insha Allah. Apple sun yi updating software ɗinsu, inda suka ce duk wanda yake amfani da Apple product ya kamata ya gaggauta yin updating saboda kariya daga scammers da hackers daga faɗin duniya, domin suna nan, hackers da scammers suna nan bibiyan ko duk masu amfani da iPhone da menene menene domin a yi hacking ɗinka a samu kuɗi daga bank account ɗinka. Saboda haka idan kana amfani da iPhone, ya kamata ka kalla wannan video ɗin. Zan nuna yadda za ka yi updating application ɗinka, wato wayanka kenan. Bayan ka shiga settings kamar yadda kuke gani gashi nan, bayan ka shiga settings sai ka je inda aka sa general. Bayan ka shiga general, za ka ga inda aka sa software update, sai ka danna kan software update. Ni dai na yi updating nawa, don haka kai ma ya kamata ka yi updating naka. Sai ka kunna WiFi na wani waya ko kuma wayanka, ya fi dai ka kunna WiFi a maimakon data, sannan ka fara updating. Bai fi 500 MB ba zai yi updating insha Allah. Don haka sai ka daure ka yi updating saboda kariya daga scammers da hackers. Don haka idan wannan video ya burge ku, kar ku manta ku yi mana liking ga wannan video. Sai mun haɗu a video na gaba. Duk mai tambaya zai iya mana tambaya a comment, insha Allah za mu ba shi amsa. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.